Assalamu alaikum jama'a, sunana Binyamin Umar Jibiya, host ɗinku na BNB Voices. A yau muna tare da babban bakon namu Muhammad Yusuf, wanda aka fi sani da Sudais. Muhammad Yusuf Sudais ɗan siyasa ne wanda ya fara gwagwarmayar shi ta siyasa a tun lokacin da ya gama secondary school, ya yi join Hassan Usman Katsina Polytechnic. Baya ga ya gama Hassan Usman Katsina Polytechnic, ya matsa gaba zuwa ga Jami'ar Ahmadu Bello University da ke Zaria. A nan ma bai yi ƙasa ga gwiwa ba, sai da ya ci gaba da tafiyar shi ta siyasa, wanda har ta kai shi ga ya samu wannan suna na lakabi wanda ake ce mashi Sanata. Sanata bai yi ƙasa a gwiwa ba har sai da ya shiga daga cikin amintaccen SRC president na Ahmadu Bello University Zaria, wanda ya samu appointment tare da shi. Baya ga haka, bayan Sanata ya graduating daga Ahmadu Bello University Zaria, ya yi gaba ya ci gaba da siyasa, ya faɗa kai tsaye a ita siyasa da ake yi yanzu, politics ɗin da yanzu. Yau Sanata yana tare da ɗan takarar ciyaman na Katsina Local Government, wato Honorable Isa Miqdad, wanda duk wanda ya san Isa Miqdad ya san cewa kullum suna tare da Muhammad Yusuf, wanda aka fi sani da Sanata. Yau kuma mun zo da wannan babban bako ne don mu tattauna akan topic ɗinmu na political landscape of Katsina State, wato yanda siyasar Katsina take tafiya. Ku bi mu don ku ji yadda hirar tamu za ta kasance da babban bakon mu na yau, Muhammad Yusuf, wanda aka fi sani da Sanata Sudais.
This is B&B Voices.
To, babban bako, muna maka barka da zuwa.
Yau, barka.
To, a yau hirar tamu dama mun yi magana ne akan political landscape ne na garin Katsina. To kuma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa kai tsaye cikin wannan tattaunawa da muke da ita. Babban baƙonmu dai, kana da masaniya akan yadda hidimar gwamnatin Katsina ke tafiya a yanzu, hidimar Dr. Dikko Umar Radda. To duk wata tambaya da za mu yi za ta shafi akan wannan tafiyar da gwamnati take yi da kuma abubuwan da suke faruwa a cikin gwamnati. To tambaya ta farko ita ce, shin gwamnatin Katsina tana reaching expectations ɗin mutanen da suka zaɓe shi?
Assalamu alaikum. Hello. Magana expectations na mutane da suke expecting Dr. Dikko Umar Radda ya yi, na jin yana going beyond expectations. A shekara ɗaya, Dr. Dikko Umar Radda a ɓangaren ilimi ya ɗauki sama da mutum 7,000 ma'aikata na ilimi su kawo ci gaba harkar ilimi. Ana maganar taɓarɓarewar ilimi. So daman dole sai da manpower. So ma'aikatan da ya ɗauka, mostly za ga akwai graduate, akwai masu NCE, waɗanda dukkan su ya yi alƙawarin yi masu training. Wasu ma ina jin an fara training ɗin nan, wanda za a saka su primary schools, secondary schools, na su kawo ci gaba harkar ilimi ta jihar Katsina. Sannan ɓangaren healthcare, muna sanar da lokacin da Dr. Dikko Umar Radda shi ma ya ɗauki ma'aikatan lafiya, kuma yanzu haka yi alƙawarin waɗanda duke aiki as casual workers a health sector za a maida su permanent. Bai yiwuwa a ɗauki dukkan su saboda kula da resources ɗin da gwamnati suke da shi. Sannan secondly, akwai issue na insecurity, wanda shi ne fi ba kowa ciwo a jihar Katsina da ma Najeriya, especially a arewacin Najeriya. An ga irin rawar da ya taka wajen ɗaukar ma'aikata 'yan sa kai waɗanda suke 'yan cikin al'umma, cikin garuruwa, yankunan da ke da matsalar tsaron nan. Aka yi equipping ɗinsu, aka yi training ɗinsu, sannan kuma aka samu wani token na allowance ana ba su domin su taimaka wajen kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Duka muna gani. Sannan issue na infrastructure, muna gani yadda ya shiga cikin birni, ya tagging urban renewal projects. Muna kallon yadda aka fasa borehole guda zuwa Obasoro, ana na aiki, ana ta yi. Sannan mun ga hanyar da aka fara ta Eastern Bypass, ita ma na je da kaina, ni ma na ga project ɗin an fara.
Ana ta compaction har an kai kusan 2.5 kilometers. So gaskiya batun magana expectation na mutane game da Dr. Dikko Umar Radda, gaskiya yana iya cewa ya wuce expectation na mutane. Abinda ake tunanin zai yi ya wuce da ake tunanin zai yi.
To, a ga siyasa tana tahe, ba kamar ta ciyamomi da aka fara sai da fom. To kuma ga fati ɗin PDP, kan mu manta da cewa APC ba ita kaɗai ba ce fati a jihar nan. To ga kuma PDP. To kana tunanin baya ga yadda PDP ta wargaje a jihar Katsina saboda ta yi rashin jigajiganta manya-manya wanda suka dawo jam'iyyar APC, kana tunanin jam'iyyar PDP ko za ta iya taɓa taka wata rawa a jihar Katsina?
Ina iya ce maka tasirin PDP ya ƙare. Duba da cewa wanda yake jigo wanda yake jigo a wannan jam'iyya ya yi abin da aka ce an gani a ƙasa. Da kuma Barista Ibrahim Shewa shi kan shi ya yadda ƙwallon mangwaro kuma ya huta da kuda. Kahin shi mun san su Baba Hamisu Gabo, su Muntaka Rabe, duka irin mutane ne waɗanda suka taka muhimmiyar rawa wurin ciyar da al'umma gaba, kuma lokacin suna jam'iyyar nan ta PDP dukkan su ciki babu ɗaya daga cikinsu wanda ke tare da wannan jam'iyya. Ina iya ce maka PDP dai abin da ya rage, ana iya cewa inuwa ce kawai ke yawo, amma gawa ce. In dai jam'iyyar PDP za ta ci gaba da tafiya yadda take yanzu, ina kyautata zaton mutanen da za su fito jam'iyyar PDP saboda yawancinsu al'umma ce ke gaban su ba su ba. Sannan dawowar shi ma da baro su ciki, wannan yana nuna cewa shi ma jigo ne mai adalci. Ai a da sai da muka ga waɗansu sun riga shi hita. A ga yana ba kowane wanda mabiyin shi dama ya yi abin da ya ga ya dace da shi a lokacin da ya dace. Wasu sun riga shi hita, shi ma har ya kai ga lokacin da cewa ya wannan shi ne right time da ya kamata ya fito daga jam'iyyar PDP, ya zo officially ya ba wannan jam'iyya. Saboda haka su ma da ya bari ciki ba zai musu dole ba. Duk wanda ya ga ra'ayin shi ya yi daidai da lokacin da ya dace cewa ya bar wannan jam'iyya, muna tabbacin za su fito wannan jam'iyya kuma su dawo jam'iyyar ciyar da al'umma gaba, wato APC.
To, a sanata, akwai appointment da Dr. Dikko Umar ɗaya na media assistant. Ya yi appointment masu yawa, kuma na media assistant ɗin nan akan shi aka fara yin su. Wanda appointment ne wanda mutane da yawa sun yabi wannan appointment ɗin, sun ji daɗin wannan appointment ɗin. To amma kuma da ya ba da su da ministries da local government, duk ya ba da kowane ministry tana da media assistant ɗaya. Amma kuma sai ka ga media assistant ɗin ba su reporting ayyukan da ake yi a wannan ministry ɗin tasu ko local government ɗin tasu. Yawanci sai dai ga suna reposting ayyukan da shi digital media assistant ɗin digital SSA media na gwamna yake posta, sai ga suna reposting ɗin shi. To su shin babu aiki a ma'aikatan nasu ne ko kuwa abin yake?
Ba zan ce babu aiki a ma'aikatar su ba. Amma duk abin da SSA digital media ya yi posting, mostly za a ga ayyuka ne wanda duka sun shafi jihar Katsina in general. So duk abin da ya shafi jihar Katsina in general, da cewa kai kana media assistant a Ministry of Works ba zai hana ka posting abin da shi SSA digital media ya yi ba. Sannan za mu lura da cewa waɗannan mutane ba su fi wata 6 da samun appointment ba. After that, kwanan nan na san an masu trainings kan yadda za su tafiyar da ayyukansu da yadda za su samu masu duba labaransu, especially a Twitter da Facebook. So ina ganin ya kamata a yi musu uzuri. Kila wani yana posting, kila bai da number of followers da cewa labarin shi zai zaga inda ya kamata. Amma muna ganin post su kuma suna yin abin da ya kamata. Ka san shi ofishi na digital media faɗi gare shi. Mostly ya danganta da users. Wasu za a ga sun yi relying kan sources na information a gan shi a Twitter. Wasu kuma Facebook. Mutanen nan dole wasu na ƙoƙari a Twitter, wasu kuma sun fi ƙarfi a Facebook. Ya danganta da number of followers ɗin. Amma kowa yana yin ƙoƙarin shi iya yanda ya kamata. Kuma labaran da suke yaɗawa na SSA digital media duk yana cikin ayyukansu. Bai hana cewa dan kana SSA digital media a Ministry of Health ka sa ayyukan wai da aka yi a Ministry of Environment ba.
Na gane. To, ka yi magana SSA Digital Media, wato Honorable Isa Wanda a yanzu haka mun san cewa ya fito takarar ciyaman na Katsina Local Government. To kuma kafin nan shine SSA Digital Media na gwamna, wanda a yanzu ana iya cewa a arewacin Najeriya ko a Najeriya gaba ɗaya babu media assistant wanda yake active kamar shi. To ya kake ganin state media ɗin Katsina za ta kasance? Saboda duk mutane wanda ma ba suke Katsina ba, wanda ma suke ƙasar waje, ta post ɗin shi suke ganin yau ga inda gwamna yake, ga abin da gwamna zai yi. To kuma muna ganin in Isa ya sauka, ya state media ɗin Katsina za ta kasance?
Ba zan ce ta zo ƙarshe ba kenan, saboda ya dasa wani abin da ya ke cewa ya dasa wani mizani, ya ɗora digital media ta Katsina kan wani tambari wanda idan kana zama active a Twitter za a ga Katsina ke trending, especially a arewa. Duk rana idan aka yi program, kafin ka ce ko za a ga ayyukan sun zuwa kafar sadarwa. So ina ganin duk wanda Dr. Dikko Umar Radda zai sake appointing a wannan office, an ba shi wani nauyi wanda dole sai ya yi ƙoƙari, ko da bai kai Honorable Isa Miqdad ba, at least ya samu ya going beyond yadda mutane za su expecting. Allah ya yi ƙoƙari ya yada labaran da yake bata mutane su ji, saboda haƙƙi ne mutane su san abin da gwamnati su take ciki. Amma ni na san cewa kowane ne za a ba challenge dai ba ƙarami ba a kai shi, saboda irin rawar da ya taka wajen canza narration na media bayan da aka saba ba a jihar Katsina.
To kowa ya san Honorable Isa Miqdad ya san cewa kuna tare kusan ko da yaushe, tun daga ba yanzu ba, tuntuni, kuma yanzu har da ya fara takarar nan kuna tare. To kuma za ka ji maganganu suna tashi cikin gari. Shi Isa yaro ne, matashi yaro, yaron nan zai iya abu, yaron nan zai iya abu. Kana ganin shi Isa zai yi abin da zai yi reaching wannan expectations ɗin shi ma na mutane idan ya ci zaɓe?
Gyara ko kuma kawo ci gaba ba age ba. Mun ga da kanka ka faɗa cewa an ga impact da ya making akan digital media da yana SSA digital media.
No.
Ina mai kyautata mashi zato cewa as chairman na Katsina Local Government zai sake yin abin da zai zama hujja ko kuma zai zama abin kallo wajen matasa.
No.
Mutum ne wanda yake da jajircewa, mutum ne wanda yake da dagewa, duk abin da ya sa gaba sai ya ga ya cimma burin shi akan wannan ko menene.
No. No.
So kuma duk inda ake ganin ake tsoron a ce matashi an ba shi dama, ake jin tsoro. So inda matashin yake ina mara gaskiya ne kuma bai koyi da na gaban shi.
No.
Mutum ne wanda yake zai duba tarihi, ya duba bayan shi, sannan ya duba ya mutanen da suke gaban shi suka yi. Sannan idan ba za ka mance ba, tarihin Najeriya gaba ɗaya tun daga lokacin da mulkin soja zuwa yanzu, ina jin babu wanda ya kai 40 years wajen ciyar da lokacin da aka ciyar da Najeriya gaba. Saboda haka Najeriya ko kuma ya ce maka Katsina tana buƙatar mutum matashi irin shi kuma irin mai shekarun shi, saboda kawo canji positive one cikin society gani.
To kafin Isa Miqdad ya fito ya takara ta ciyaman, kafin ya nuna interest ɗin shi, jam'iyyar APC ta fito ta reshen jihar Katsina ta fito ta yi magana cewa gwamna da jam'iyya ba su da ɗan takara. Sai kuma ba a yi kwana 2 da wannan headlines ba da muka karanta, sai kuma gashi Isa ya to ya takara, wanda haka ya yi sha cece ku ce. In ka shiga comment a Facebook Katsina Post, za a ga mutane suna comment, jam'iyya ta yi amai ta lashe, ya aka yi Isa ya fito takara in ba ɗan takarar gwamna ba ne? To yaya gaskiya abin yake? Shin Isa ɗan takarar gwamna ne, ko dai shi ya ga cewa yana so ya fito takarar nan, ya fito takarar nan?
Kamar yadda na gaya maka, Isa tun da ya taso tun da wanda yake son ya impact positively ga society. Idan an ga Isa ya takara, bai kamata ya zama abin mamaki. San tasowar Isa tun daga NGOs da ƙungiyoyi, impact da ya making tun daga LCDA, ya yi chairman LCDA, Layout Community Development Association, ya yi NGOs da yawa wanda dukkansu ƙungiyoyi ne wanda suke Ba da gudunmawa wurin ciyar da al'umma gaba kuma society gaba in general. Don Isa Miqdad ya fito takara baya nuni da cewa dan takarar gwamnati. Duk wanda ya fito takara, babu wanda gwamna ya ce a wannan bai cancanta ya fito takara ba. Mun san yadda mode ɗin da APC ta ɗauka wajen sasanta 'yan takara. An yi adopting consensus. Akwai method guda uku da za a iya yi: akwai direct primaries, akwai indirect primaries, sannan akwai consensus. So APC a wannan shekara na zaɓen ciyamomi an yi consensus. Mun ga 'yan takarkarin da suka fito dukkansu 'yan jam'iyyar APC, masu jini a jika, dukkansu matasa. Amma dukkansu muna nan muka ga lokacin da suka hito suka janye publicly. Biyu daga cikinsu sun yi magana da mobile media crew cewa sun janye, sun mamma Isa saboda competency shi kuma integrity din shi. Saboda haka gwamna bai da ɗan takara. Idan da a ce gwamna na ɗan takara, ina tunanin babu ma wanda zai hito sai wanda gwamna ya nuna. Saboda haka hitowar Isa Miqdad ya testifying cewa Isa mai kishin al'umma ne. Babu wani alaƙa shi da hitowar shi ga cewa gwamnati na tare da shi a ce ita ta sa ya hito. Duk wanda ya zama flag bearer na APC, whether direct primaries aka yi ko indirect primaries ko consensus, to ina mai tabbatar maka sai yadda ƙarfin jam'iyyar APC ya ƙare wajen tabbatar da cewa an nemi jama'a, an nuna ma mutane integrity ɗin shi da kuma abin da zai iya kawo ma.
To daga ƙarshe, Sanata Muhammad Sudais, muna so ka yi ban kwana da masu kallon mu. A nan ne muka kawo ƙarshen hira da kai, Allah yadda.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
To alhamdulillahi, a nan ne muka kawo ƙarshen hirar namu da Muhammad Yusuf, wato Sudais, wanda aka sani da Sanata Sudais. Duk wata tambaya da muka tsara da wani magana da za mu yi akan yadda siyasar Katsina ke tafiya da kuma yadda upcoming wanda ake fi magana a yanzu, wato Honorable Isa Miqdad, duk wata magana za ku ji. Kun ji ta, duk wani bayani da muke buƙatar ya yi mana, ya yi mana cikin koshin lafiya. Tarbiyyar mu sati na gaba zuwa ranar Sunday ƙarfe 9, inda za ku gama da sabon bako insha Allah. Muna nan a Khalil Rahman Plaza, shop number B18, kuma a bibiye mu ta shafukan mu ta social media, wato BNB TV insha Allah. Mun gode ƙwarai.